Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka kashi na biyu. Saminu. Baban Saminu abokin Malam Sani ne tun ƙuruciya. Suke tare har sun zama kamar 'yan uwa, don komai in za su yi sai ɗaya ya nemi ɗaya tukunna ayi shawara kafin a samu mafita. Gidan su Saminu a bayan layin su Malam Sani yake. Alhaji Aliyu shine sunan baban Saminu. Mutumin kirki ne sosai domin arzikinsa bai rufe mai ido ba, yana taimako sosai ga marasa ƙarfi. Matarsa ɗaya Hajiya Hindatu, yaransa uku, Saminu, Sadiqa sai kuma auta Zainab. Yana ƙoƙari wajen ganin tarbiyyarsu bata gurɓata ba, amma abin ya ci tura saboda halin mamansu Hajiya Hindatu. Sam bai san haka halinta yake ba, sai bayan aure yake ganin abubuwa iri-iri wanda ba yadda za a yi da su saboda an riga an fara tara zuri'a. Hajiya Hindatu mace ce da ta tsani wani ya kusanci mijinta ko da 'yan uwansa ne. Ga raini da son nuna wa duniya ita matar mai akwai ce. Wannan halin nata ya janyo kowa ya nisance su in ba Malam Sani da ta yi matuƙar tsanarsa ba, amma ta kasa raba su da mijin nata. Haka ta gaji ta haƙura ta zuba musu ido. In mijinta ya bata saƙo ta kawo wa maman Maryam, ba za ta kawo ba, sai dai ta haɗa ta riƙe. Yaranta sun samu ilimi mai zurfi saboda ita ma mai ilimi ce, shi yasa take da burin yaranta su yi karatu ba kaɗan ba a rayuwa. Saminu ya samu karatu sosai, sannan ya samu wannan aikin kasancewar shi Alhaji Aliyu Allah ya bashi haihuwa da wuri ba kamar Malam Sani ba. Bai daɗe da samun yara ba, shi yasa shi Alhaji Aliyu har ya aurar da 'yar shi Sadiqa bayan ta fara jami'a, yanzu haka tana cigaba a gidan mijinta, wanda shi ma ya tsaya mata, sai auta ita kuma ajinta ɗaya da Usman yayan Maryam. Wannan kenan. Malam, mu je tunda kayi wanka mu kwanta. Yauwa, sai yanzu na tuna Alhaji Aliyu ya ce min gobe idan Allah ya kai mu zai zo saboda akwai wata magana da za mu tattauna da shi kafin mu fita kasuwa. To Allah ya jishe mu alkhairi. Washe gari tun sanyin safiya sai ga Malam Aliyu. Maryam ce a tsakar gida ta saka hijab ɗinta ta leƙa ta da cewa, kai, ashe baba kai ne? Ina kwana? Lafiya lau Maryam, ya gida? Lafiya ƙalau. Ka shigo ka zauna in kira Abban. Ya amsa da to, ya shigo tare da sallama a bakinsa. Da sallama Malam Sani ya shigo ɗaki ya miƙa masa hannu suka gaisa yana cewa, ashe da wuri haka zaka fito Aliyu? Lallai maganar nan mai muhimmanci ce tunda na ga alama ka gagara gari ya waye ka fito. Dariya suka yi baki ɗaya. Amma ka bari mu ci abinci kafin mu fara tattaunawa saboda kar abin karin ya huce. To shikenan. Sai da suka gama karyawa tas kafin Alhaji Aliyu ya yi gyaran murya yana cewa, ba wani magana mai tsawo ba ce, ya numfasa tare da ƙara baiwa maganar muhimmanci. Sani, ka san halin ɗana, sannan kuma ka san halin da nake ciki na rashin walwala a gidana saboda rayuwar Hindatu na son abin duniya da nuna isa da taƙama. Wallahi abubuwa da take min sun fara damuna, bani da sukuni, kullum cikin gurɓata tarbiyyar yarana take sanyi sai sun zama masu irin halinta. Yanzu haka in banda Sadiqa ba wanda ya ɗauko halina. Wannan wace irin rayuwa ce fi sabilillahi? Arzikin nan da take taƙama ai ba nata ba ne tunda ba daga gidansu ta zo da shi ba. Hasali ma 'yar talakawa ce, amma duk ban damu ba na aure ta a haka. Amma kullum cikin son baƙanta mun take. Yanzu jiya na dawo bata ji shigowata ba, ji ne tana cewa Saminu ya nemi yarinyar 'yar masu kuɗi da boko, kar ya kawo mata talaka kuma jahila wacce bata yi nisa a karatu ba. Don Allah wannan furucin da uwa ya dace ta dinga yi wa yaranta ne Sani? Shine abin da Malam Sani ya ce. Amma ai Aliyu ya kamata a ce yanzu ka saba da halin Hindatu. Shekaru sun riga sun ja. Yanzu sai fatan kawai a rabu lafiya, kuma ka ci gaba da jan Sani a jiki, kana nuna masa abin da ya kamata ba tare da ka bari ta sani ba. Amma Aliyu, na san halinka, wani mataki ne a zuciyarka a yanzu? Ka faɗa min sai mu samu damar tattaunawa. Numfashi mai zafi ya furzar tare da cewa, wata alfarma nake nema a wajen ka Sani. Na san ba za ka hana ni abin da zan tambaye ka ba. In dai bai saɓa wa Allah ba zan baka shi. Sani ya ce tare da ƙara kallon aminin nashi. Insha Allah bai ma fi ƙarfinka ba. Ina son mu haɗa auren Maryam da Saminu nan da wasu shekaru.
Don Allah kar ka ce mun a'a. Shiru Sani yayi bai ce komai ba. Kayi magana mana, kayi shiru. Ka bani mamaki Aliyu, yanzu dan zaka yanke wannan hukuncin shine sai ka haɗa da roƙona? Kenan Maryam ba ƴarka bace da ba zaka bata umarni ta bi ba kenan sai ka biyo ta hannuna? Ya ƙarasa faɗa tare da rafka tagumi don jin aminin nasa sai ya roƙe shi akan wannan magana. Kayi haƙuri Sani, ba abin da nake nufi ba ne, ka yafe ni. Ai Saminu ɗana ne kamar yadda Maryam take ƴata. Don haka Allah ya kai mu lokaci kuma ya tabbatar da alkhairi. Ka amsa da amin. Don haka ina son idan ya samu shekaru 3 da fara aiki sai a fara maganar auren. Wannan watan take da shekara 14, nan da shekara 3 ta kai aure insha Allah. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Tattaunawa suka ci gaba da yi na kasuwanci kafin suka fito suka gaisa da mama suka tafi kasuwa tare. Dama Abba ma a shirye yake. Bayan Abba ya dawo daga kasuwa har sun kwanta ya tashi mama ya ce, Sadiya, akan maganar da muka yi da Aliyu na tashe ki. Dama ya zo da maganar yana so a haɗa auren Saminu da Maryam ne bayan ya fara aiki da shekara 3. Kafin nan kin ga tana da shekara 17. Don Allah ko bayan raina ina so ki cika min wannan burin Sadiya. Mama ta kalle shi cikin ido ta ce, Allah ya tabbatar da alkhairi. Amma kana ganin Hajiya Hindatu za ta yadda kuwa? Tunda kin yi addu'a muyi fatan nasara a rayuwar yaranmu baki ɗaya, kuma mu saka wa ranmu alkhairi ne. To shikenan malam, Allah ya shige mana gaba. Washe gari saura sati ɗaya a fara rajista ɗin shiga aji ɗaya na secondary. Maryam tana ta murna Abba ya ce ita ma Bade Heritage Secondary School zai saka ta, sai shiri take. Tana ta bawa ya Usman labarai kala-kala da za ta dinga yi a makaranta. Usman ya ce ba sabon ba an zama 'yan secondary school, ba za a bar mu mu ji gari ba. Kwaɓe fuska ta yi, Mama kin gaya Usman ko? Muzu tashi ka bi abban ku kasuwa kafin na make ka. Ya gudu ya tashi yana yi mata gwalo. Sai na dawo mama. Allah ya ba da sa'a, tace tana shigewa ɗaki. Ita ko Maryam cikin farin ciki take za ta je makaranta. Ayyukan gida suka ci gaba da yi ita da mama, ba su samu zama ba sai bayan sun yi sallar magariba. Maryam, ni kam yau me ya riƙe babanku har yanzu shiru ba su shigo ba? Ko Usman da yake dawowa ƙarfe 5 yau bai dawo ba. Mama, ina ga sun je wani waje ne, kuma tun ɗazu da yamma gabana ke faɗuwa. To Allah ya jishe mu alkhairi, ni ma haka nake ji a jikina kamar wani abu ya samu babanku. Allah dai ya kare su. Gashi wayata ta faɗa ruwa balle na kira su. Har 11 na dare babu su babu labarin su. Sai kaiwa da kawowa suke ita da mama daga ɗaki zuwa tsakar gida. Can ƙarfe 11:30 sai ga sallama a bakin ƙofar gida. Jiki na rawa mama ta ɗauki hijab ta saka ta fita cikin sauri, ko takalmi babu. Alhaji Aliyu ne da wani da bata gane shi ba. Ina wuni, ta faɗa muryar ta na rawa. Allah dai ya sa ba wani abu ba ne ya faru da malam. Ta ƙarasa faɗa kuka na ƙwace mata. Gyaran murya ya tare da cewa, Sadiya ki haƙuri. Wallahi hatsari Sani yayi shi da Usman a hanyar su ta dawowa daga asibiti wajen dubiyar wani maƙocinsa a kasuwa. Amma da sauƙi. Na zo na gaya miki ne saboda kar ki ji shiru har zuwa safiya hankalinki ya ƙara tashi. Amma yanzu za mu koma, zuwa safiya sai ki taho ke da Maryam ku duba shi. Ni zan kwana da shi, wannan kuma ya kwana da Usman ɗin. Buguwa ce suka yi, amma da sauƙi. Kuka kawai mama da Maryam suke can suka kasa cewa komai. Da ƙyar mama ta ce, to Allah ya kai mu. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ku rufe gida sai da safe. Yadda mama da Maryam suka ga rana haka suka ga dare, don ma sun dage sun yi sallar dare. Ba kuka kaɗai suka tsaya yi ba. Alhaji bayan sun koma yake sanar da Malam Sani ya je ya sanar wa Sadiya ne. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai Aliyu. Ina baka amanar Maryam, ka tabbatar da ka cika alƙawari da kuma ɗauka na auren Saminu da Maryam ko bayan raina. Insha Allah da ranka ma za a yi, kai za ka kai ta ɗakin ta ma da izinin Ubangiji. Suka amsa baki ɗaya da amin. Haka shi ma Aliyu ya kasa bacci sai kallon aminin nasa yake kamar za a raba su. Asubar fari mama ta tashi suka yi sallah suka yi wanka ita da Maryam, suka dama koko da doya suka soya suka haɗa da kayan shayi da flask na ruwan zafi suka haɗa da a kwando suka fito saboda.
Sammakon da suka yi ba su sami abun hawa ba don gari bai gama wayewa ba. Suna ta zuba sauri kai kace za su tashi sama. To masu sauraro, ma'assalam.